Abin da yake ɓata min rai shine in ka tsaya ka duba mu 'yan arewa, wasu daga cikinmu ba su iya amfani da TikTok ba. TikTok shafi ne wanda aka buɗe, waje ne da za a zo za a yi business, wato za ka yi advertising ɗin, in kana da business za ka dinga advertising ɗin abinka. Saboda TikTok wani page ne ko in ce wani platform ne wanda idan kai posting ɗin abu ɗan ƙanƙanin lokaci abun nan ya tafi viral, sai ga mutum 500, mutum miliyan 1 sun kalli bidiyon. So mu kuma 'yan arewa yawancin mu ba mu iya amfani da wannan TikTok ɗin ba. Advantage ne bature ya kawo, mu kuma sai muka yi using wannan advantage ɗin muka ɓata rayuwar mu. Neme mu.
Na je na ci wani ba dai a mun rabu tukunna mun.
Da farko dai sunana Muhammad Muhammad Bello, amma a shafin social media, duk wani platform da nake using a social media, an sani da suna Paris. Ni asalin cikakkena ni ɗan Maiduguri ne. Na yi makaranta na firamare a garin Maiduguri, na yi secondary a garin Maiduguri, sannan yanzu haka ina jami'a University of Maiduguri, ban ma gama jami'an ba.
To ya aka ka tsinci kanka a amfani da TikTok?
Eh, TikTok dai wani platform ne na zamani wanda ya dawo ya same mu. Sannan in ka kula a zamanin yanzu yawanci kowa yana amfani da TikTok. Duk wani matashi za ka gani a cikin platform da yake using za ka samu TikTok a ciki. So hakan shine ya sa ni ma ra'ayina ya zo kan TikTok ɗin, na zo na buɗe account ni ma don in ga abubuwan da yake tafiya.
To ya aka yi ka soma wallafa naka bidiyo ɗin?
Eh, ni dai bidiyoyina, yadda nake bidiyoyina a TikTok shine interview nake yi. Eh, saboda na zaɓi in fito da ɓangaren interview ne saboda a interview ne za ka samu abubuwa da yawa wanda baka sani ba a game da wani ka zo ka sani. Misali mutum baka san shi ba, baka san halinsa, baka san sana'arsa ba, baka san aikinsa ba. So a wannan interview ɗin, a garin tambayoyin nan kamar da wasa-wasa kana ma mutum, za ka samu full information akan mutum. Shine ɓangaren da nake amfani da shi a TikTok.
Wane irin interview kake?
Eh, ni dai interview na, concept ɗina guda ɗaya ne, shine interview, amma interview na ya ƙunshi abubuwa da yawa. Ina iya mutum tambaya kamar na barkwanci haka, wasa da dariya. Sannan ina yi wa mutum tambaya akan abu ne na real life, abin da yake faruwa, ma'ana na gaskiya da yake tattare da mutum. Sannan a interview na kuma ina iya neman sanin mutum. Waye wannan? Misali mutum ban san sa ba, ina yawan ganin sa kaman ko a TV ko wani abu haka. So idan na haɗu da shi ina so in san ya rayuwansa yake, yaya me yake, me yake. To kaga ba zan iya in tambaye sa kai tsaye haka ba, amma a content ɗina zan yi amfani da wannan content ɗina ɗin in ji information ɗin mutum.
Ko wani bidiyon ka na baya bayan nan na wani farar fata za a ce daga samu ko ɗan China ne kake tambaya shi da Turanci.
Hello, my name is Paris.
A ina ka samu wannan kuma me ya ja hankalinka ka gwada a kansa?
Eh, gaskiya wannan bidiyo ne wanda na shiga ina aiki
I can speak Chinese.
Wait now, you can speak, you can speak.
ne a cikin Shoprite, wato Ado Bayero Mall kenan, bayan na kawo ziyara zuwa garin Kano.
Wait, excuse me, excuse me. My name is Paris. May I know your
So ina yin interview ne kamar yadda na saba, sai baturen nan ya tsaya yana ta kallo, ko in ce ɗan China nan, ɗan China ba bature ba ne. Ɗan China nan yana ta kallo na, yana ta kallon bidiyon. So shine sai na ga kaman yana buƙatar mu yi bidiyo da shi, sai na tambaye sa, sai na ce mai ya ko kai ma za ka zo a ma tambayan ne? Sai ya ce eh, da Allah yana so, in dai zan mai tambaya yana so. Shine na ajiye mai kyamara, ashe ma baya jin Turanci, dan maganan ma da ƙyar muke da shi. Chinese ne baya jin Turanci. Ya ban wahala dai da dai sauransu. Shine dalili.
Hello, my name is Paris. Can I know your name?
I can speak Chinese.
Wait now, you can speak, you can speak. Wait, excuse me, excuse me. My name is Paris. May I know your name?
My name?
Yes.
Qi Haojie.
Your name is Shiharia.
Yes.
Okay, which country are you from?
Huh?
Are you a Chinese?
Yes.
Okay, you are a Chinese.
Yes.
Okay.
From Chinese. I'm from Chinese, yes.
Okay. You are from?
Chinese, yes.
Bayan shi wani bidiyo ne kai wanda ya ɗauki hankali?
Eh, akwai wani bidiyon da na yi a shafina na TikTok da na yi posting wanda a gaskiya ya ɗauki hankalin jama'a. Akwai wani ɗan Kannywood ne wanda ake ce mai Ibrahim Khalil, amma an fi saninsa da Jagwa.
Wani ɗan fim ne wanda yake fita yana acting ɗin daba-daba haka da sauransu. So na tsaya na ɗan mai interview. So akan interview da muka yi da shin nan, gaskiya na ɗan sha samun ire-ire dai daga mutane da sauransu. Dan tambaya nake masa, shin wai kai ɗan daba ne a gaske ko kuma dai kawai acting ne kake yi? To shine yake cewa shi ba ɗan daba ba ne, kawai acting ne yake yi. So mutane kuma suke cewa a'a, ba su yarda ba, wallahi ɗan daba ne da sauransu dai.
Wannan role ɗin nan kana playing ɗinsa ne kawai a cikin fim ne?
Ba. Labari ne a yanda ya zo. Idan marubuci ya kawo ma script ɗinsa ka karanta, ya ce ga irin role ɗin da yake so kai masa, to sai ka juya ya koma yanayin wannan kamannin.
A matsayinka na matashi kuma ɗan TikTok, wane ƙalubale ka fuskanta a jihar ku ta Maiduguri?
Eh, akwai ƙalubale da na fuskanta sosai a TikTok, musamman ma a Arewa gaba ɗaya, ba ma Maiduguri ba. Akwai ƙalubalen da muke fuskanta yanzu haka, kuma abun nan yana ci min rai sosai da sosai. Abin da yake ɓata min rai shine in ka tsaya ka duba mu 'yan Arewa, wasu daga cikinmu ba su iya amfani da TikTok ba. TikTok shafi ne wanda aka buɗe, waje ne da za a zo za a yi business, wato za ka yi advertising ɗin, in kana da business za ka dinga advertising ɗin abinka. Saboda TikTok wani page ne ko in ce wani platform ne wanda idan kai posting ɗin abu ɗan ƙanƙanin lokaci abun nan ya tafi viral, sai ga mutum 500, mutum miliyan 1 sun kalli bidiyon. So mu kuma 'yan Arewa yawancin mu ba mu iya amfani da wannan TikTok ɗin ba. Advantage ne Bature ya kawo, mu kuma sai muka yi using wannan advantage ɗin muka ɓata rayuwar mu. Yanzu kamar bari in baka misali, yau bai wuce kwana 2 ko zuwa 3 ba, akwai wata yarinya da take nan garin Kano. 'Yar TikTok ce, ko ɗan fim wanda ya shekara 20 bai fita sanuwa da suna ba a TikTok. Don kace wace an santa tana garin Kano. Abin da ta yi ya ɓata min rai matuƙa, ban ji daɗinsa ba. Duk wani waƙa da ka sani na zamani in ya fito, za ta hau waƙa ta yi mamin, ta yi rawa, ta iya. Amma ta zo tana karatun Ƙur'ani, ta buɗe Ƙur'anin tana kallon Ƙur'anin amma ta kasa karatu. Tabarakallazi za ta karanta, abu ne wanda bai wuce karanta da kai ba, amma da Ƙur'ani ta buɗe tana ta kwaɓa da sauransu. Wannan abun matuƙa ya ɓata min rai. Sannan ba ma wannan ba, wannan ai mace ce, dan mace ka san an ce mace hankalin mata wani lokaci irin na yara ne. Mu zo ɓangaren maza. Akwai wani shi kuma a Kano, shi musamman ma gaba ɗaya TikTok ɗin ma shi concept nasa ma gaba ɗaya iskanci ne da batsa ne. Ba shi da wani aiki sai yaɗa alfasha. Misali yanzu in wani yayi wani abun da ba kyau, an ce yaɗa alfasha ba kyau, shi kuma yana Allah Allah wani yayi abun da ba kyau ya samu ya kafe wannan bidiyon nan mutumin nan ya turo wani bakin shi haka. In bidiyon ya ƙare sai ya fara maganganu, ai kaza kaza, odafare, inniniya, waye da sauransu. Wannan ba shi da amfani. Ko ta kwata wannan ba shi da amfani. Wannan abun kwata-kwata ban ji daɗinsa ba sosai.
Waɗanne nasarori ka cimma a dandalin na TikTok?
Nasarori na cimma Hausan da
Nasara, success da ka samu.
Ok, a gaskiya ni success da na samu a TikTok abubuwa da yawa ne. Da farko za ka zama popular. Na farko kenan. Kuma kowa yana son popularity a rayuwan shi. A ce an san ka, ana ganin ka, an san kai wane ne. Kowa yana son wannan popularity. Na farko ni a garinmu, kamar misali a ce Maiduguri, ba wanda bai san ni ba. In ma ka zo Kano ma duk yawanci 'yan Kannywood ɗin nan ba wanda ma bai san ni ba a Kano ma. Na farko kenan. Sannan kuma na biyu, TikTok nasaran da na samu, na haɗu da abokanan arziki da yawa a TikTok. Mutane ne wanda ban taɓa tunanin za su mun abin da suka mun ba. Na haɗu da mutane sun taimaka mun, wasu ma sun yi guiding ɗina a yanayin rayuwa, wasu sun ɗan babbani shawarar rayuwa game da abubuwan da nake a rayuwa da sauransu. So kaga ai wannan da daɗi. In ba sanadiyan TikTok ɗin ba wani ba za ma ka haɗu da shi ba.
Waye babban abokinka a TikTok?
Eh, a yanzu haka dai babban abokina a TikTok yana garin Maiduguri. Sunansa Mr. Spy. Kowa ya san sa, Mr. Spy shine sunansa, shine abokina wanda kullum muna tare da shi.
To wace babbar ƙawarka?
Babbar ƙawa a TikTok, da ke kasan ni interview nake yi. Zan iya yin interview da wannan yarinyar yanzu mu saba da ita, zan iya yin interview da wancan mu saba da ita. Dan gaskiya ban cika yawan mu'amala da mata sosai ba, bani da wata wai a matsayin best friend wanda ko da yaushe muna tare da ita.
Da wace taku tafi zuwa ɗaya?
A ɓangaren TikTok, Yarinya ce wanda muke abu dai yana zuwa ɗaya, ita ce ana ce mata Zmate Maiduguri. A shafinta na TikTok ma da shi take amfani. Shine wanda duk wani abubuwa da nake yi muna yi tare da ita.
Wasu na cewa kamar wai akwai 'yar soyayya a tsakaninku.
Da ni da Zmate ɗin wai?
Eh.
A'a, gaskiya ba wani soyayya a tsakanina da ita. Kawai dai relationship ne, yanayin sabo ne dai da yake tsakaninmu da ita sosai. Mun saba ne sosai fiye da yadda kake tsammani. Yakan kai ma har ina zuwa gidansu mu zauna muyi hira. Na san iyayenta sun sani da sauransu. Ba wani maganar soyayya.
Idan hali ya ko ta nuna cewa tana son ka, za ka amince?
Eh to, gaskiya aure zai iya shiga tsakanina da ita. Kuma a yadda muke tare da ita, idan hali yayi ko dai ka san komai ƙudiri ne daga Allah, ba mu sani ba. Amma idan ƙaddara ne ta zo a hakan, ba damuwa, zan iya aurenta. Ai ta mun ma kawai zan ce ta mun.
To yanzu a bayan fage kana da tsayayyar budurwa ne?
Kai babu, ba ni da budurwa, babu. Kuma akwai ai tana jina. Babu.
Amma nawa ka taɓa yaudara?
Ni gaskiya bana yaudara. Soyayya ma ni ban cika yi ba gaskiya. Dan yanzu haka maganan da nake maka, ni yanzu haka a zamana ma bani da budurwa. Yanzu maganan da nake ma bani da budurwa.
Amma a baya ka taɓa yin soyayya?
A baya na taɓa yin soyayya. Na taɓa yin soyayya tabbas.
To ya aka yi kuka rabu? Kai ka yaudara ko yaudarar ka aka yi?
Eh, gaskiya yaudara na aka yi. Kuma yaudaran ma da aka mun ba wai kalan normal yaudara da ka sani ba ne. Yaudara ne wanda zai ɓata ma rai. Yarinya ne muna soyayya da ita, sai na zo na tsinci lokaci ɗaya kawai na gani ta fara soyayya da abokina. So shine kawai sai na gane cewa soyayyar nan duk ƙarya ne. Kawai mutum ya haƙura ya zauna. A duk lokacin da ya tashi yin aure, in ya samu wacce take son sa sai ya aure ta. Amma kuma yanzu ma in dai har akwai yarinya wanda za ta so ni tsakaninta da Allah, it's okay, ƙofa a buɗe yake, ai bani da budurwa.